Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Asirin Baffa Hotoro yana ci gaba da tonuwa. Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya ƙara bayyana jahilcin Baffa Hotoro ƙarara, inda ya tona masa asiri, inda ya bayyana wa duniya yacca Baffa Hotoro yake jahilci a cikin littattafan malaman ɗariƙa. Baffa Hotoro dai ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani, inda ya jawo wani karatu a cikin Jawahirul Ma'ani, yi masa fassarar gatari, ya nuna cewa wannan abin kuskure ne, inda ya ce kafirci Shehu Tijjani ya yi a cikin Jawahirul Ma'ani. To, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tona masa asiri, inda ya bayyana wa al'umma ha'incinsa da jahilcinsa inda yake gudanarwa a cikin littattafan ɗariƙa. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tona wa shi Baffa Hotoro asiri.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Warwaran bayani a bisa jahilcin ɗaya daga cikin almajiran Wahabiya wanda ake kira Baffa Hotoro, ɗaya daga cikin almajiran Yahuda wanda aka turo domin rushe addinin Allah, domin a rushe bayan Allah, domin a rushe ainihin addinin Annabi Muhammadu, a zo a kafa addinin Ibn Taymiyyah, a zo a kafa addinin Abdul Wahhab, a zo a kafa addinin Albani, wanda wallahi al'azimu su Baffa Hotoro turo su aka yi. Ba wai addinin Allah suke mai hidima ba, ba Allah a ransu, ba annabi a ransu, babu addinin musulunci a ainihin gaban su Baffa Hotoro da su da malamansu. Addinin su addinin naira ne, kuma wallahi biyan su ake yi domin su su rusa addinin Allah, domin su su rusa addinin musulunci. To yau zan yi warwara mai kyau akan abin da ya shafi littafin Jawahirul Ma'ani na Maulana Shehu Ahmad Tijani da kuma jahilcin da ainihin su Baffa Hotoro suke gabatarwa. Zan sanya muku shi ku ji wannan jahilcin nashi, daga nan sai in zo in yi mai bulala da maganan malamin su, sai kuma in bayyana mai Shehu Tijjani yake nufi. In dai za a ɗaga mana Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani, ba wanda Wahabiyawa suka rubuta don ɓata Shehu Tijjani, don ma Shehu Tijjani ƙarya ba, to insha Allah rabbi za mu kara duk abin da ke ciki, kuma abin da ke ciki bai saba ma addinin Allah ba. Zan ɗaga muku asalin Jawahirul Ma'ani wanda muna tahaddi ga dukkan wani ba wahabi, duk abin da ke cikin wannan Jawahirul Ma'anin ya zo ya karanta, wallahi za mu kare. Kuma za mu tabbatar muku akwai Jawahirul Ma'anin da su Baffa Hotoro da iyayensu da kakanninsu suka je suka sanya waɗansu abubuwa domin su ɓata Shehu Tijjani. To amma yanzu bari in sa muku abin da ya faɗa ku ji, bari in sanya muku ku gani sannan kuma ku ji akan Jawahirul Ma'ani.
Tijjaniya. ‘Yan Tijjaniya, na san kun yadda Sharu Ibrahim Saleh ya fi ku sanin ɗariƙar Tijjaniya. To Sharu Ibrahim Saleh ya tabbatar da cewa duk maganganun da suke cikin Jawahirul Ma'ani na Shehu Ahmadu Tijjani ne, dukkaninsu. Sai da ya fara kasa su uku tukunna. Bayan ya kasa maganganu gida uku, sannan sai ya ce dukkaninsu kuma na Shehu Tijjani ne. Ga wata aƙida ta kafirci ta shirka. Shehu Tijjani yana cewa fa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi bil zahir fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala. Kai Shehu Tijjani, Shehu Tijjani akwai kafirci, akwai shirka. Wai Shehu Tijjani yake cewa fa kullu abidin, wai duk wanda yayi bauta, aw sajidin ko yayi sujjada, li ghairi llahi ga wani Allah, fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala, bai yi bauta ba, bai yi sujjada ba sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ji, duk inda kaga wani yana bautar wani Allah, duk inda kaga wanda yake sujjada ga wani Allah, duk inda kaga wanda yake kiran wani Allah yana bautarsa, yana yi masa sujjada koma bayan Allah, to ka sani Shehu Tijjani ya ce maka kai ne a zahiri kake ganin kama yana bautar gunki, amma yadda lamarin yake, haƙiƙanin lamarin.
To, kun ji abin da wannan jahili ya faɗa. A maganganun shi akwai ƙarya da ƙage. Ya ce wai Maulana Sharif Saleh ya ce duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani maganganun Shehu Tijjani ne, to ƙarya ne. Jahilci irin na Baffa Hotoro, ku duba littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya na Hafizul Misri, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani. An tambaye Shehu Tijjani, ya Ahmad Tijjani, ayi kuzabu alaika, shin za a samu wanda suke ma ƙarya?
Akwai littattafai na ƙarya wanda aka ƙaga aka danganta su ga Shehu Tijjani, sun kai littattafai kusan guda 10. Ƙarya ne kawai abin da ke cikin littattafan dan a ɓata Shehu Tijjani. Daga cikin ƙarerakin akwai abubuwan da su Albani suka fito da shi, wai Shehu Tijjani yana buga jabin kuɗi. A zamanin Shehu Tijjani babu kuɗi ai, balantana a yi jabin shi. Kuɗi ne irin na da. Ko zamanin Shehu Ibrahim, Najeriya yaushe ma aka fara buga kuɗi a Najeriya? Yaushe aka fara buga kuɗi ballantana a yi jabu? Shi kanshi jabin kuɗi ma yaushe aka fara yin shi? Lokacin Shehu Tijjani babu kuɗi irin wannan na takarda, ana amfani da irin su wuri. Ko Najeriya nan kamun ka samun yanci ana amfani da wuri ne. To wannan irin ƙarerake ne da Wahabiya suke jingina wa Shehu Tijjani, wai dan su ga sun ɓata tafiyar, sun kore ma Shehu Tijjani jama'a. Kullum ko Tijjaniya shiga ake. To saboda ƙarya irin na Baffa Hotoro, wai ya buɗe baki ya ce wai Shehu Tijjani, wai Sheikh Sharif Saleh Al-Husaini, Allah ya ƙara masa lafiya, wai ya ce duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani maganar Shehu Tijjani ne. Wallahi ƙarya ne. Akwai Jawahirul Ma'ani ingantacce gashi nan a hannunmu, wanda aka buga shi daga gidan Shehu Ibrahim Inyas, wanda ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim, jinin Shehu Ibrahim, ya sanya hannu, shine Sheikh Tijjani Aliyu Sise, shi ya sanya hannu akan wannan Jawahirul Ma'ani, ingantacce ne. To ba ma ja ga dukkan abin da wani bawahabi ya gani a cikin wannan Jawahirul Ma'ani, idan ya kawo mana, wallahi tallahi za mu kare shi. Amma akwai irin wanda za ga su Alkanawi suna ɗaga suna karantawa, Mai Rimahu. To a cikin Mai Rimahun nan akwai ƙarerake da dama wanda aka tusa da kuma sauran Jawahirul Ma'ani, in ba in ji ne fa, in ji Shehu Ibrahim Inyas. To bari ku ji ku tabbatar da ƙaryan wannan maƙaryacin Baffa Hotoro, bari ku ji ku tabbatar da maƙaryaci ne. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ga littafin nan na Shehu Ibrahim ne. Kun ga littafin nan, Albayan wa Tabyin an Tijjaniya wa Tijjaniyin. Gashi wannan littafin. A wannan littafin zaka ji inda Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa a cikin Jawahirul Ma'ani akwai Jawahirul Ma'anin da aka buga dan a bata Shehu Tijjani, dan a mai ƙarya. Saboda haka ƴan uwa, ba duk abin da za ku ji wannan Wahabiyawan sun ce wai Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani bai ke ƙarya. A'a, akwai wanda suka je suka buga a matsayin cewa Shehu Tijjani ne ya faɗa, alhali kuma wallahi tallahi ƙarya suke ma Shehu Tijjani. To ga Shehu Ibrahim zai ƙaryata maganin Baffa Hotoro, gashi a wannan littafin Albayan wa Tabyin an Tijjaniya wa Tijjaniyin. Da farko da aka tambaye Shehu Tijjani a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya, ayyuku zabu alaika, shin za a maka ƙarya? Shehu Tijjani ce lalle za a mun ƙarya, amma idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i. Ni Tijjani, in kun ji na faɗa abu, ku auna shi da ma'aunin shari'a. Fa ma wafaka fakuzuhu, amma abin da ya dace ku ɗauka. Wa ma kalafa fatruku, abin da ya saba ma shari'a aka ce magana ta ce ku bashi. Wannan ita ce maganar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya tabbatar da za a mai ƙarya. Wannan ƙarerakin da ake kuma su Baffa Hotoro da malamansu da iyayensu da kakanninsu, wallahi har ɗaukan Jawahirul Ma'ani suka yi wai dan su ɓata ɗariƙar Shehu Tijjani, suka je suka sanya gurɓatattun abubuwa, shine zaka ji suna ɗaukowa suna faɗa don su ɓata Shehu Tijjani. Amma duk abin da ya tabbata a cikin Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani, ni Mai Ɓarota ina mai tabbatar muku da cewa ni Mai Ɓarota ina mai tabbatar muku da cewa wallahi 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 in kuka karanto ni ku sai na zo na muku bayani, na tabbatar da jahilcin ku. Zan karanta ma Baffa Hotoro wannan ƙarya da Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa lallai akwai Jawahirul Ma'ani na jabu wanda ku ne kuka je kuka buga Wahabiyawa don ku ɓata Shehu Tijjani. Sannan kuma in zo in tabbatar da abin da ke cikin wannan Jawahirul Ma'ani, yadda shi Baffa Hotoro ya fahimta ba haka ake ba, haka maganan take nufi ba, ya yanko wata magana ce kawai don ya ɓata Shehu Tijjani. Amma shi Shehu Tijjani yana magana akan asalin tsantsan tauhidi ne ma, yadda maganan take datsowa yayi, amma asalin maganan Shehu Tijjani yana bayani akan asalin tsantsan tauhidi ne, yana bayani akan asalin duk abin da gani a duniya a ƙarƙashin ayan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Duk abin da gani a duniya yana ma Allah bauta. Akan wannan Shehu Tijjani ke magana har yayi wannan maganan, amma Baffa Hotoro da yake azzalimi ne sai ya yanko wannan wuri kawai ya zo ya fassara muku, ya fassara kuma da ra'ayin shi. Bayan Ibnu Taymiyya da kanshi yana cewa wa fi kalami ahli tasawuf, a cikin maganan sufaye, ibaratun muhimmatun, akwai abubuwan da in an faɗa suna rikirkitar da mutum. Bal wa muhishatun ahyanan, ba ma haka ba, a wani lokaci in ka ji maganganun sufaye sai ka shiga cikin ɗimuwa ka rasa me ake nufi. Sai Ibnu Taymiyya ya ce lakin tahamilu wajhan sahihan, amma da za a zo a maka bayani za a ga maganan ba matsala ba ne, tana ɗaukan fuska mai kyau. Sai Ibnu Taymiyya ya ce fa minal insafi, yana daga adalci an tuhumalal alal wajhi sahihi. Idan ka ji ainihin an ce ka ji ka ɗauki littafan sufaye ka karanta ka ji magana ta fi ƙarfinka, To in ma'abocin abin ya zo ya maka bayani, to ka ɗauki maganar da ya gaya maka, ba kai inda wancan jahilin ya fassara ba. To yanzu in kai mabiyin Ibn Taymiyyah ne, Baffa Hotoro, yanzu gashi zan karanta maka abin da muke nufi. Kai fassaran da kai fassaran gatari ne, baka fahimci me ake nufi ba, kuma kayan ko maganar ne baka ɗauko tun daga farko ba. To amma yanzu bari in tabbatar muku da cewa lallai ilalla Shehu Ibrahim ya tabbatar da cewa akwai Jawahirul Ma'anin da Wahabiyawa suka je suka buga, suka ƙara wani abu a ciki dan su ɓata Shehu Tijjani. Amma kamar yadda na ɗaga wannan taƙiƙi na ainihin Sheikh Tijjani Aliyu Sise, na rantse da Allah duk wani bawahabiyan da ya ɗauko wannan Jawahirul Ma'anin ya fitar da abin da ke ciki, zan zo in karanta mai shi a matsayin shari'a. Wallahi ba wani abu na tashin hankali ba. Ko da maganar sufancin ne, zan karanta maka yadda hankalinka zai ɗauka, kuma haka Shehu Tijjani yake nufi. To saboda haka gashi in ka duba cikin wannan littafin shafi na 8, zaka ji inda Shehu Ibrahim yake cewa iftira'ul kazibi ala Sheikh Tijjani, kirkiran ƙaryan da Wahabiyawa suka saba ma Shehu Tijjani, waddasi alai, da kuma yi mai da sisa, fin nuskatil matbu'ati, a wani kwafi na Jawahirul Ma'ani da aka buga. Shehu Ibrahim ya ce akwai wani kwafi da Wahabiyawa suka je suka buga dan su ma Shehu Tijjani ƙarya, in ji Shehu Ibrahim. Min kitabi Jawahirul Ma'ani, daga cikin littafin Jawahirul Ma'ani akwai wanda Wahabiyawa suka buga dan su bata Shehu Tijjani. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa ana amliku nuskatan, ni na mallaki wani kwafi min Jawahirul Ma'ani, daga Jawahirul Ma'ani, bi kaddil mu'allifil kalifati. Wannan kwafin da na mallaka shine wannan, da rubutun ainihin kalifan Shehu Tijjani shine Alhaji Ali Harazimi Burada. Wannan shine Shehu Ali Harazimi, kalifan Shehu Tijjani. Wahiyar lati kanat fi hauzati Sheikh Katim Tijjani, ita ce wacce ta kasance a matattara na Shehu Ahmad Tijjani muddata 16 aman, tsawon shekara 16. Kama haddasa ni bihi shaiki wa walidi, kamar yadda shehu na da kuma babana ya bani labari, in ji Shehu Ibrahim, baban shi kenan. Alkalifatu Tijjani bi Senegal, wanda kamun ni Barhama shine kalifan Shehu Tijjani a Senegal, baban Shehu Ibrahim kenan, shine Alhaji Abdullahi bin Sayyidi bin Muhammad bin Sayyid al-Bashir bin Sayyidi Muhammad al-Habib bin Sayyidi Ahmad Tijjani. Shi kuma daga Shehu Tijjani ya samo wannan nusukan Jawahirul Ma'anin. Wannan kenan wanda nake nuna muku, ita shine asalin Jawahirul Ma'ani. Wa Sayyid al-Bashir, shi kuma Sayyidi Bashir, huwa allazi adani hazihi nuskata. Barhama yace ni ainihin Sayyidi Bashir, ɗaya daga cikin 'ya'yan Shehu Tijjani, shine ya bani wannan kwafin Jawahirul Ma'anin at-tarikiya mai tsawon tarihi, al-mumtaza, wacce take zababbiya. Ya ba da ita kai liwalidi, ga babana, ba Shehu Ibrahim din ya ba baban shi, liwalidi, ya ba babana, rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, ama alf salasa wa mi'a wa salasa mi'a wa tis'a wa ishirin, shekara 329 min alhijrati, na hijira, shekara 329 min alhijrati, na hijira. Inda majtama'a bihi bi Fas, lokacin da ya haɗu da shi a Fas almaharusa, abin kiyayewa. Wa qarrara hunaka, kuma ya tabbatar a can, haqiqatan laha qimataha, ya tabbatar da kimanta al'uzma, mafi girma. Wa hiya, ita ce annan nuskatal madabu'ata, lalle kofin Jawahirul Ma'ani, lalle akwai annan nuskatal madabu'ata min Jawahirul Ma'ani, lalle akwai wani kwafi. Kaji abin da Shehu Ibrahim ke faɗa, lalle akwai wani kwafi minal jawahiri, na Jawahirul Ma'ani. Wa hiya al mudawalatu bainal ikwan, na ganta tana kewayawa tsakanin mutane. Akwai wani kwafi, akwai wani littafi da aka buga banda na wuri na, inji Shehu Ibrahim, kun ji ko? Wanda Wahabiyawa suka bi Gombe, kakanninsu suka je suka ainihin buga dan su bata Shehu Tijjani, dan su bata ɗariƙa Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ya ce wahiyal mudawalatu bainal ikwan, naga akwai wani Jawahirul Ma'ani wanda ya saba mana, wai yana kewayawa tsakanin mutane, ta tawi ala ashiya a kasiratin. Wannan Jawahirul Ma'anin wanda Wahabiyawa suka buga ya tattaru a bisa abubuwa da yawa, la wujuda laha fi nuskatil muallifi, wanda bai cikin asalin Jawahirul Ma'anin da ke wurina. Kun ji ko? Wanda baya cikin asalin Jawahirul Ma'anin da ke wajena. Sai ce wa qad tahaqqaqtu zalika, haƙiƙa ni na tabbatar da haka, li'anni qad darastu kitabat Jawahirul Ma'ani, domin ni Shehu Ibrahim na koyar da littafin Jawahirul Ma'ani iddata marratin, ba su ɗaya ba, daga farko zuwa ƙarshe Shehu Ibrahim ya koyar da Jawahirul Ma'ani. Li afwajin kasiratin, na koyar ma jama'a da yawa, min kibari ɗalaba, daga cikin manya-manyan ɗalibai at-tijjaniyina, na ɗariƙa Shehu Tijjani, wa bai mahadari jama'atin, na koyar da Jawahirul Ma'ani a gaban jama'a, min ulama'ihim, manya-manyan malamai, fi madarasati, a makarantata. Wa kuntu da'iman, na kasance ko da yaushe, asta'mil nuskati, ni ina kallon nawa kwafin.
Al-makhtuda wanda aka rubuta shi daga gidan Shehu Tijjani, wa hum yutabi'una, su kuma suna bibiya na bin nuskatul matbu'a, da kuma wancan kofin da Wahabiyawa suka buga. Wa kuntu unabbihuhum da'iman, na kasance in ji Shehu Ibrahim ina faɗakar da su kowane lokaci ala ziyadati, a bisa ƙarin nan almawjudati wanda aka yi fi kutubihim, a nasu littafin nasu da aka je Wahabiyawa suka ansa da Yahudawa suka sanya abu dan su bata mu. In suna karantawa, Shehu Ibrahim sai ce a'a, nan ba haka ba ne, babu wannan a cikin littafi na. An gane ko? Wallati la tujadu fi nuskatil muallifi, wanda zaka samu babu shi a asalin Jawahirul Ma'ani. Wa min jumlati hadhihi ziyadat, Shehu Ibrahim ya ce daga cikin abubuwan da aka ƙara wanda ni na gani a cikin Jawahirul Ma'ani, akwai wani wuri da ake, akwai wani babi da ake kiran shi al-Maqsid al-Ahmadi, sunan babin al-Maqsid al-Ahmadi, fala wujuda lahu fi nuskati aslan, ni ana kafin babu shi. Oh, to kaga da ke kai jahili ne, ka ce wai duk abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani Baffa Hotoro wai ai Maulana Sharif Ibrahim Sale ya yarda da shi. To ƙarya kake yi, ƙarya kake, ba duka abin da ke cikin. Sannan bayan wannan ka duba cikin littafin Jinayatul Muntasib al-Ani fi ma nusiba lil Kazib da Sheikh Ahmad Tijani, akwai littafi wanda shi ma littafi ne wanda Sheikh Ahmad Sukairij ya rubuta shi, wanda a cikin littafin abubuwan da aka ba Shehu Tijjani ƙarya, daga cikinsa akwai a ce Salatul Fati lima ugulika ta yi daidai da saukan Qur'ani sau 6,000. Wannan daga cikin ƙaryarrakin da aka ma Shehu Ahmad Tijjani. Shehu Tijjani bai faɗa haka ba. To saboda haka yan uwa, yanzu zan karanta muku ne muku bayani. Idan ka duba cikin Jawahirul Ma'ani irin nawa wannan, idan ka duba shafi na 216 daidai, Jawahirul Ma'ani wannan wanda a ta'alifin Alhaji Aliyu Harazimi Burada, kuma ta haƙiƙin a Sheikh Ahmad Tijani Aliyu Sise, ta haƙiƙin in ka duba zaka gani Shehu Tijani yana magana ne, Shehu Tijani yana magana ne akan abin da ya shafi komai da ka sani a duniya bawan Allah ne. Kuma Allah ya gaya mana wa in min shay'in, sai ya kawo wannan ayan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Komai da ka gaishe a duniya, ko mai motsi ne ko ba mai motsi ba ne, ko da a ce wani ne ya kirkire shi, yanzu wannan abin yana ma Allah tasbihi, haka Allah ya ce. Yanzu wannan agogon, yanzu wannan wayar da muke amfani da ita, ita ma tana ma Allah tasbihi, haka Allah ya faɗa. Wa in min shay'in, wannan shay'un din komai ya shiga ciki, illa yusabbihu bihamdihi, face yana ma Allah tasbihi. Ko meye da ka sani a duniya bawan Allah ne. Fa inna zal khalqa ibadullah fala tadir aki ibadallah. To a ƙarƙashin wannan ayan ne Shehu Tijjani yake magana akan mushrikai da kafirai. Su kansu mushrikan nan da kafiran nan, duk wani motsi da suke ganin ibada suke ma Allah, to ko su sani ko ba su sani ba, wallahi suna bautan Allah dole. Ko ba su san Allah ba, da mushrikai da kafirai ba su san Allah ba, to a cikin motsinsu, a cikin ayyukansu akwai ibada ga Allah dole, ba su sani ba. Saboda Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce komai yana ma Allah, yana ma Allah bauta, yana ma Allah tasbihi, sai dai ku ba ku fahimtar tasbihin nasu. To shi yasa muke so Baffa Hotoro ka dawo hankalinka. Maganar sufaye ba wai zaka ɗauki larabcin ba ne gundari ka je ka kama fassarawa. Yanzu na karanta muku abin da Ibn Taymiyyah ya ce wa fi kalami ahli tasawufi, a cikin maganar sufaye ibaratun muhimatun, akwai maganganu masu rudarwa, bal wa muhishatun ahyanan, ba haka ba, wani lokaci maganganun suna rikitarwa. Sai Ibn Taymiyyah ce lakin tahmilu wajhan sahiha, amma fa maganar sufaye yana ɗaukan fuska ingantacciya. Sai ya ce fa minal insafi, yana daga adalci in ka ji maganar sufaye an tuhumala alal wajhi sahihi, a ɗauke ta akan fuska ingantacciya. To yanzu zan karanta muku fuska ingantacciya, ba fuskan da shi Baffa Hotoro ya zo ya shara da ƙarya ba. Ya ce Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin wa sajidin lillahi fi zahiri fa ma abada aw sajada illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Duk abin da ka gani a duniya, duk abin da ka gani, fa kullu abidin wa sajidin li ghairillah, duk abin da ka ga yana bauta ma wani Allah fi zahiri, a zahiri, fa ma abada, bai bauta ba, wala sajada illa lillahi tabaraka wa ta'ala. Sai ya kawo zancen maganan gumaka, kuma a daidai wurin ma ba a yi maganan gumakan ba, amma da yake shi jahili ne, komai da ka sani yana ma Allah bauta dole, ko ya ɗau an waƙar hani. Abin da shirya nake nufi kenan, komai da ka sani, komai da ka sani, su kansu masu bautan gumakan, idan gumakan ma suna ma Allah bauta.
Gumakan ma bayan Allah da sun sani da ba su je suna tsugunna ma gumakan ma suna bauta musu ba, su ma gumakan suna ma Allah ibada. Abin da Shehu nake nufi kenan, su ma gumakan suna ma Allah ibada, domin gumaka sun shiga cikin min shay'in, komai da ka sani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Duka halittun Allah da ka sani suna ma Allah bauta, ko ka sani ko baka sani ba. Gumakan da me aka yi su? Ba itace bane? To su itace ba sa ma Allah bauta? In ma an yi su da kwalabe, kwalabe ba sa ma Allah bauta? In ma an yi su da zinari, zinari ba sa ma Allah bauta? In ma an yi su da azurfa, azurfa ba sa ma Allah bauta? To su kansu masu bautan gumakan mushrikai inda sun sani da ba su bauta ma gumakan ba, domin su kansu gumakan ma bayin Allah ne, gumakan ma halittan Allah ne, an kirkire ne da duk abin da Allah ya halitta. Su ma gumakan suna bauta ma Allah ne, ko sun sani ko ba su sani ba. Wannan maganar sufaye ne. Me wani mummunan abu a ciki? To shi da Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda ya ce an tambaye ni ne, fal jawabu anna ajsamal kuffar, lalle jikin kafirai laysa fiha jahlun billah ta'ala. Jikin kafirai, jikinsu, mujarradin jikinsu ya san akwai Allah. Duk kafiri in ka tambaye shi jikin shi ya san akwai Allah. Wa inna ma laha idraku wahdiha khilafin idrakun ruh, amma kadaita Allah jikin nasu kuma sai bai kadaita Allah ba, amma sun san akwai Allah. Dan Allah ka ji maganar su bai fa, jikinsu ya san akwai Allah, amma idrakin kadaita Allah sai ce kilafan idrakin ruh, shine ya saba ma riskar ruhi. Ruhi shi ke kadaitawa akwai Allah, amma jikinsu ya kadaita akwai Allah, amma ruhinsu bai ansa ba, shi yasa ba su bauta ma Allah ba. Amma a zahiri duk wani motsi da za su yi sanda suka je suke bauta ma gumakan, suna ganin kaman gumakan suke bauta ma, wannan motsin da jikinsu yake yi ma shi ma ibada ne ga Allah, amma ba su sani ba. Shi ne abin da Shehu Tijjani yake nufi, wannan motsin da suke yi shi kanshi ibada ne ga Allah. Gumakan da suke bautawa ba su kansu ai Allah ne halicce su, bayan Allah ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. To shine shi Ibrahim Shirja yake gaya mana cewa ta kafiran da ake ganin kafirai ne, to jikinsu ya san akwai Allah, sai dai ruhinsu ne bai ansa addinin, bai ansa kadaita Allah ba. Bizalikal idrak sarat arifatan billah. To ta hanyar jikinsu ya san akwai Allah, to sun san Allah ta wannan, sun san akwai Allah kuma sun gane Allah. To wannan jikin nasu fatasjidu lillahi wa tusabbihuhu, wallahi tallahi jikin kafirai yana bauta ma Allah kuma yana ma Allah sujada, amma su kafiran ba su sani ba. Jikin kafirai, kafiran da su jikinsu ya san akwai Allah amma ruhinsu bai ansa ba, to jikin ma na bauta ma Allah ba su sani ba. Sai ce wala ilma laha, wala ilma laha bir ruhi. To amma tunda ruhin bai da ilimin haka bai amsa ba, to shine za a samu mina shirki billah, sai a samu suna ma Allah shirka. Allahu akbar. Me wannan wani rudaddan abu a cikin maganar Shehu Tijjani? Magana ce in baka sani ba. Wa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhimmatun, a cikin maganganun sufaye akwai maganganu masu rikirkitarwa. Kwakwalwa ku kun fi iya fahimtar karatu kawai na zahiri. Wannan magana ne na sufaye, amma da yake azzalimi ne Baffa Hotoro, sai ka yanke ka zo kana karanta abin da kaga dama. To ni mai baro ta wallahi tunda na horo social media kun shiga uku Wahabiyawa, an daina ma Shehu Tijjani ƙarya. Wallahi in dai magana Shehu Tijjani sai na zo na kare ta. An daina ma Shehu Tijjani ƙarya, in dai maganan Shehu Tijjani shi ya faɗa wallahi sai na zo na kare ta, al'umma kuma sai sun fahimta. Saboda haka mu je tafiya, da yake manafiki ne bai karanto tun daga nan inda nake karantawa ba. To shine Shehu Tijjani Allah ya kara masa yadda yayi wannan bayani. To shine yake cewa fahiya min jumlatil ashiya allati tasjudu lillahi. To ai jikin kafirai shi ma yana daga cikin al'ashiya da Allah ya ce wa in min shay'in. Allahu akbar. Jikinsu yana ɗaya daga cikin al'ashiya wanda aka ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Allahu akbar. Tusabbihu Allah ta'ala wa tasjudu lahu. Suna ma Allah sujjada kuma suna bauta ma Allah. Wa inna ma musibatu shirki wal jahli kasatu birru. Amma musibar shirka da suke ma Allah da jahilci, wannan ya keɓanci ne da ruhinsu, ruhinsu shine ya jahilci Allah, amma wallahi jikinsu ya san Allah. Malami kuna jin maganganun sufa, ina fata kuna fahimta. Kuna jin irin maganganun Shehu Tijjani, maganganun Shehu Tijjani ba sai dai professors su ne almajiran Shehu Tijjani wallahi wallahi. Shi yasa aka ce mai Jawahirul Ma'ani, ma'ana lu'alu'an maganganu ke cikin littafin nan, ba wai maganganu ba ne ko irin na ordinary mutane. Ina fata kuna fahimtar wannan maganganun da muke karanta muku.
Jikinsu shine, jikinsu ya san Allah, amma ruhinsu shine ya jahilta gabarin Allah, suke ma Allah shirka. Kasatan biru wa laysat hiya al-asal. An gane ko? To mu tafi, sai muka je shafi na 217. Ka ya ce qala Abu Yazid, qala Abu Yazid, Abu Yazid ya ce sai ya taho, sai Shehu Tijjani ci gaba da magana akan mahabba. Sai ya ce wal mahabbatu rabi'a, soyayya ta huɗu, wahiya lil kuffari kasatan, ita ce soyayyar da kafirai suke ma Allah. Su ma suna son Allah, kafirai na son Allah, domin ka tambaye su wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna la, wa ya halitta sammai da ƙasa, za su ce maka Allah ne. Sun sani. Wasu ma daga cikin su da gangan sun san Allah shi ya halicce su, amma ba za su bauta mai ba. An gane ko? Amma ba za su bauta ma Allah ba. Wa hiya lil kuffari kasa, wannan soyayya ce ta kafirai keɓantacciya. Fa innahum yuhibbuna Allah ta'ala, suna son Allah, amma mahabbatul uluhiyya, mahabba kawai soyayya ta cewa Allah Allah ne. Lima huwa alaihi min kamalil uluhiyya, saboda abin da ya tabbata ga Allah na ainihin cikar cewa shi ilahu ne, shi ilahu ne, wa umumiha, kuma shi ne gama garin da ba wani Allah da ya kasance sai shi, amma su sun san akwai shi. Yanzu duk wani kirista da ka sani ya san akwai Allah. Wallahi babu wani kirista ko wani bayahudi da bai san akwai Allah ba. An gane ko? Ba wani kirista da bayahudi kuma ku tambaye sun san akwai Allah ko to suna son Allah. Kiristoci suna son Allah, Yahudawa su ma suna son Allah. Li'annahum mukhtalifuna fi hadhihi martaba, to kuma su ainihin sun samu saɓani a cikin wannan martaban. Fa minhum man ahabba Allah, a cikin su akwai wanda ke son Allah, wanda yake son Allah ma'a ma'arifatihim bil uluhiyya, tare da sanin su cewa Allah Allah ne. Kal Yahudi masalan, kaji ko? Kaman Yahudawa ga misali, don ana magana ne akan kiristoci. Shehu Tijjani na magana ne akan kata kiristoci ai musu adalci ba sun san akwai Allah. Har kiristoci ai musu adalci sun san akwai Allah, har Yahudawa sun san akwai Allah, kuma kiristoci ko sun yadda ko ba su yadda ba jikinsu na bauta ma Allah. Wallahi ko sun yadda ko ba su yadda ba jikinsu na bautan Allah. Ko da ruhin su ransu bai yadda da Allah ɗaya ba ne, amma wallahi jikinsu na bauta ma Allah. Abin da Shehu Tijjani ke nufi kenan fa. Magana ce ta subaye. Haka Yahudawa ko sun sani ko ba su sani ba jikinsu yana bauta ma Allah. Ko da ruhinsu na ransu bai da Allah ɗaya ba ne, amma jikinsu ko sun ki ko sun so, wa in min shay'in, kai hatta gumaka ba da itace aka yi su ba ko da kwalba? To su kwalaban da gumakan bayin waye? Itacen bayin waye? Bayin Allah ne. Ko kin tsau'an wa karha suna bauta ma Allah. Ku rinka fahimtar maganan fa. Wannan yaran wahabiyawan suna zuwa suna wautar da ku ne kawai. Shi da yake cewa wa minhum man ahabba Allah, Shehu Tijjani ya ce daga cikin su akwai wanda yake son Allah galadan soyayya ta wasa, minhu binisbatul uluhiyya, kawai dan ya ji an jinginta ma galadan binisbatul uluhiyya li ghairihi, kuma yakan danganta ma Allah wani ta hanyar wasa, yakan danganta ma Allah menene wani da gangan. Ila anna al-khalqa subhanahu wa ta'ala tajalla lahum, domin me su a ganin su Allah ne ya tajalli a jikin wancan. Yanzu su kiristoci ai su a ganin su ai Allah ne ya tajalli a jikin mu Isa ko? Baban Shehu Tijjani yana koyar da cewa, yana tabbatar da cewa wai ai Allah ne ya tajalli a jikin Allah ne ya tajalli a wai duk abin da Shehu Tijjani yana gaya ma su a ganin su fa. Shehu Tijjani na bayani ne me yasa kiristoci suke bauta ma Isa su a ganin su. Li'anna al-haqqa subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala tajalla lahum, a ganin su yayi tajalli ne fi tilkal albasi, a jikin wa'annan su Isa da su Uzairu, shi za suke ce musu ƴaƴan Allah a ganin kiristoci, ba fa a ganin musulmai ba. Ya ku wahabiyawa azzalimai maƙaryata maha'inta addini, Baffa Hotoro. Ga bayani daga bakin mu, ga bayani daga bakin mu, domin su a ganin su li'anna Allah ta tajalla, Allah ne ya tajalli a jikin Isa, shi yasa kiristoci suke cewa Isa Allah ne ko Isa dan Allah ne. Likamali uluhiyati, saboda cikan uluhiyarsa ne ma zai tajalli a jikin wani abu har wannan abin ya zama shi, kamar da kiristoci suke cewa Isa dan Allah ne, su a ganin su ne. Fa ahabbuhu, tanan sai suka so shi, wa abaduhu, suka bauta masa, min haythu la yash'uruna, ta yadda ba su sani ba. Irin bautan da suke suna ganin bauta ne ta yadda su ba su sani ba, kuma a wurin su bauta ne.
Falaula annahu tajalla lahum fi tilkal albasi, ba dan Allah ya yi musu tajalli ba. Yanzu kiristoci inda Allah bai musu tajalli a jikin Isa ba, wajazzabahum bizalika tajalli ila mahabbati uluyati, kuma ya jawo su da wannan tajallin da yayi zuwa ga ainihin soyayya kadai tashi da suka yi, ma kanu yaltafituna ila tilkal ausan, to da ba su ainihin karkata zuwa wannan gumakan har su je su bauta ma gumakan ba, kuma da ba su karkata har zuwa shi Isa bara ma su yadda ba, wallahi ba za su yadda ba. In bacin su da suke bautan Allah ta wannan hanyar kiristoci, in bacin Allah da baraka wa ta'ala, in bacin suna ganin Allah ya masa tajalli a cikin Isa, wallahi ba za su yadda ba, ba za su bauta ma Isa ba. An fahimta ko? Wala an yamilu biha, ballantana har su karkata zuwa gare shi, fadalan an yi abuduwa, ballantana kuma su bauta masa. Fahum muhibbuna lillahi, su wa'annan suna son Allah, abiduna lahu, suna bauta masa, min slash una ba su sani ba. A ganin su suna bautan me? Wani Allah ko? To duk abin da ka sani bawan Allah ne. Hazil ibadatu, wannan ibada hiyal mu'abbar, ita ce ake fassarawa an habi sujud, ake cewa sujjada karhan, kai ma Allah sujjada ko kaki ko kaso. Dan Allah dan annabi ku duba zaluncin Baffa Hotoro, wallahi Baffa Hotoro azzalimi ne kai. Shehu Janna misali ne yana bayani akan yadda su kansu mushrikai, su kansu kafirai, su kansu kiristoci suna bauta ma Allah ta wani hanyar da ba su sani ba. Shehu Janna bayani akan haka ne ba, amma da yake azzalimi ne shine ya yanke kawai. To gashi mun kawo wurin. Idan ba nan nake karantawa ba, ka zo ka karyata ka ce mai barota ba nan yake karantawa ba, in ba wurin da ka karanto ba ne. Gashi mun kawo daidai wurin da ainihin Shehu Tijjani ya kawo misali da ayan Allah, ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi dauhan wa karha wa zilaluhum bil guduwi wal asali. Wallahi ga Allah ne komai da komai yake sujjada. Duk halittun da suke sammai suna ma Allah sujjada, kowane irin halitta ne. Yanzu wannan handset, wannan waya da nake recording da ita, wallahi tana ma Allah ibada. Kuma gashi ba musulmi yayi ta ba, wanda ma bai san gabas ba shi yayi wannan wato wallahi wannan waya akwai irin bautar da take ma Allah. So mun tashi ga cikin shay'un wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi. Walillahi yasjudu man fis daw'an wal ardi, haka halittun da suke kasai duka suna ma Allah sujjada, ɗau'an ko sun ki, wa karhan ko sun so, ɗau'an ko sun so, wa karhan ko sun ki. To Shehu Janna bayani ne akan hatta su kansu ainihin masu bautan wasu abubuwa da suke ganin kaman wannan abubuwan suke bauta ma, to jikinsu ko sun ki ko sun so akwai irin yanayin ibadar da yake ma Allah. Akwai yanayin irin ibadar da yake ma Allah. To shine Shehu Tijjani ya ce fa kullu abidin aw sajidin li ghairillah, dukkan wani mai sujjada ko wani mai bauta ga wani Allah fi zahiri, shi a zahiri yana ganin wani Allah yake bauta ma, kuma ai a zahirin wani Allah yake bauta ma, a zahiri wani Allah yake bauta ma. Duk mai yin sujjada da wani Allah a zahiri, fa ma abada wala sajida illa lillahi ta'ala. Da ya san cewa, da ya san su ma waɗannan ababen bautan su ma suna ma Allah sujjada, to lokacin da yake motsa jikin nashi akwai yana ganin yana bautan wannan gumakan, to jikin shi kanshi jikin nashi wallahi yana bauta ma Allah bai sani ba. Jikin shi yana bauta ma Allah ma bai sani ba. An gane ko? Illa lillahi tabaraka wa ta'ala, li'annahu huwal mutajalli, domin shi a ganin shi ai Allah ne ya bayyana mai a cikin wannan gunkin, shi a ganin shi wannan gunkin Allah ne a wurin shi, amma ba wani abin bauta sai Allah. Me yasa suke bauta ma gumakan? Su a ganin su wannan gumakan Allah ne. Amma ba Shehu Tijjani yana nufin wai wannan gumakan ai duk wanda ya bauta musu ya bauta ma Allah. A'a, su masu bautan a ganin su wannan gumakan Allah ne. Fi tilkal albasi yana ganin Allah ne ya tajalli a cikin wannan gumakan da suke bauta ma. Amma ba wai Shehu Tijjani yana nufin duk wanda ya yi bautan gunki ya bauta ma Allah ba ne, wannan ƙarya ne. Domin duka masu bautan wani abu su ma in gumaka suke bauta ma, abin da suke bauta ma Allah suke bauta ma. Sai ya ce wa tilkal ma'budatu kullaha tasjudu lillah, dukkan waɗannan abubuwan bautan wallahi su ma suna bauta ma Allah ne. Kun ga magana ta fito? Wa ta'buduhu, kuma suna bauta ma Allah, wa tusabbihu, suna ma Allah tasbihi ka'ifatan, saboda tsoron min sadwati jalalihi, ainihin kubcewar jalalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba foto ka koma makaranta ya ku masoya manzo Allah ku yi sharing. Yanzu ina fata dai wannan karatu da na zo ne muku akan ƙaryar da shi ba foto ya shara, Magana ta fito fili. Shehu Tijjani bai ce duk wanda ya bauta ba gunki Allah ya bauta ba, yana bayani ne, ya koro bayani ne akan kadaita Allah, wahadaniyar Allah, isan Allah. Ya ɗauko bayani akan tauhidi, ya ɗauko bayani akan cewa duk duniya komai bawan Allah ne. Me laifin Shehu Tijjani? Me laifin wannan magana? Amma ka ji yadda Baffa Hotoro da ya murɗa ta, ya murɗe ta, kuma gashi na karanto tun kamun wurin, na zo na riske wurin har na wuce wurin, babu inda Shehu Tijjani ya ce ainihin ana nan Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani ya taho yana bayani akan innani la ilaha illa innani ana Allah la ilaha illa ana, yayi bayani akan abin da ake nufi da wannan, yazo yayi bayani akan la ilaha illa ana fa abudni, yayi bayani, yazo duk abin da Shehu Tijjani ya ta yi kenan. Saboda su jahilai ne wahabiya, ba sa gane abin da ake nufi. Saboda haka yan uwa za mu dakata, lokacin sallah yayi. In Allah ya kai mu za mu zo mu ci gaba mu dasa da kai. Duk inda kuka samu wani abu da wani ba wahabi ya ce Shehu Tijjani yayi, kuka ji ya jingina mai ƙarya, ku turo min abin. Insha Allah wa rabbi zan zo in warware muku. Ina fata dai insha Allah wannan bayani ne muku a cikin Jawahirul Ma'ani kun fahimci maganar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani bai shirka ba, kuma Shehu Tijjani ba kafiri ba ne, illa waɗanda suke karatun ne ba sa fahimtar abin da ake nufi. Masu karatun ne ba sa fahimta, kawai yan firamare ne, kuma ba sa zuwa wajen malaman mu tambaya mai ake nufi, kawai sai su ɗauko da ainihin ɗan fahimta su ɗan guntun larabcin su ce za su fassara. Wasu kuma suna ganewa kawai tsabagen ta'assubanci da jahilci ne da kuma son zuciya dan su ga sun bata Shehu Tijjani, shi yasa suke ma Shehu Tijjani ƙarya. To yanzu gashi dai kun ji yadda Shehu shi ba Foto ya fassara wannan magana, ni kuma gashi daga bakin ni Batijjani, wanda kakana Batijjani, kakata mace Batijjaniya, babana Batijjani, mamata Batijjaniya, ni ma Batijjani, an haife ni ƴaƴana Tijjanawa. To kawo ku ni in ana gadon Tijjaniya ma na gade ta ne, mun sha a cikin nono ne. To saboda haka ku mabiya da kuke bibiyan shirman wahabiyawa, to in kun ga gaskiya ku rinka ɗauka. Yanzu duk wanda ya ji wancan maganar ta Baffa Hotoro ya ɗauka ya yadda kamar Shurjani ya faɗa wannan maganar, to ga maganar yadda take a bakina. Saboda haka a nan za mu dakata. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillahi, an saurari yacca Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya tona Baffa Hotoro asiri, ya nuna wa duniya jahilcinsa da ha'incinsa game da littafin Jawahirul Ma'ani da ya ɗauko yake fassarawa, yake nuna duniya wai cewa Shehu Tijjani ya yi aikata kafirci da kuskure da kafirci a cikin littafin, wanda shi Baffa Hotoron fassarar gatari bai iya ba, ya ƙi yadda ya yadda da cewa bai iya ba, ya je wajen malamai masana littafin su koyar da shi, ya ƙi. Ya ɗauko littafi yana karantawa wai shi zai fassara da kansa. Ta yaya za a yi ka gane? Saboda tsabagen son zuciya. Allah ya kiyaye, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, Allah kuma ya sa ya gane. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.